Masu saurare, barkamu da hantsi. To a cikin shirin za ku ji cewa filin jirgin saman Koriya ta Kudu inda jirgin Jeju ya haɗari da kashe kusan dukkanin fasinjoji zai ci gaba da kasancewa a rufe a wani mako nan gaba. Kotu ta ba da sammacin kama shugaban Koriya ta Kudu da majalisa ta tsige Yoon Suk Yeol. To a yayin da Amurka ke juyayi mutuwar tsohon shugabanta Jimmy Carter, ko da mai duniya za ta fi tunawa da shi?
Ne wato irin siyasarsa ta wato sassauci, mutum ne mai sauƙin kai wanda abubuwa da yawa za ka ga yana ƙoƙari sasanta wasu matsaloli na duniya.
To muna tafa da rahoto kan matsaloli na tsaro a Najeriya.
Abubuwan sun taɓarɓare sosai, hatta da tallafin da ake basuwa na kuɗaɗen wata-wata da ake ba ma jami'an tsaro domin su ta su rangadin shiyoyin da ke da matsaloli, musamman gabashin Sokoto, an daina basuwa. Sai motoci, yanzu ana magana mota 130 gwamnatin Ahmad Aliyu ta sayi.
Sunana Umaima Sani Abdulmumin. Kotu a Koriya ta Kudu ta amince da bada sammacin kamun tsohon shugaba, wato ta bada sammacin kamun shugaba Yoon Suk Yeol wanda majalisa ta tsige da dakatar da shi bayan ya yi ƙoƙarin sanya dokar soji a ƙasar. Masu bincike sun buƙaci a bada wannan sammacin bayan yaƙi zuwa gayyatar da aka masa domin amsa tambayoyi. Ba dai a faɗi lokacin da za a kamo shi ba, sai dai wakilin BBC a Seoul ya ce ana fatan wannan barazana za ta iya tilasta Mr. Yoon gabatar da kansa.
저기 저 출석 요구를 했음에도
Yadda wasu 'yan ƙasar ke tsokaci da ambatar tunanin dama ya kamata a kama shugaban lokacin da ya kirkiro batun kafa dokar soji. Lauyansa dai ya ce sammacin kama shugaban ya saba doka da 'yanci. Hukumar lafiya a Gaza ta Hamas ta ce tsananin sanyi ya yi ajalin jarirai Falasɗinawa shida a cikin mako 6. Wata uwa na Riman Al-Najma ta ce ta rasa ɗiyarta Sila kwanaki 20 da haihuwarta. Da sanyin safiya bayan idanunta sun sauya kala zuwa launin ruwan bula.
ما كنتش متوقع انه يصير فيي.
Tana ba da labarin yadda ita da 'ya'yanta ke rayuwa a wani tanti da ruwa ke shiga a Almawasi bayan rasa matsugunansu sama da shekara, wato sama da sau 10 sakamakon hare-haren Isra'ila da ke yaƙi da Hamas. An haifi Sila a cikin ƙoshin lafiya, sai dai Nariman ta ce babu kaya da abincin da za ta ciyar da ɗiyarta, abin da ya kai ga sanyi ya yi mata yawa har ta koma ga Allah. Filin jirgin saman Koriya ta Kudu inda jirgin Jeju ya haɗari da kashe kusan dukkanin fasinjoji a ranar Lahadi zai ci gaba da kasancewa a rufe na wani mako nan gaba, yayin da masu bincike ke ci gaba da ƙoƙarin tattara bayanan musabbabin haɗarin. Ƙwararru daga gwamnatin Amurka da kamfanin Boeing sun isa ƙasar domin taimakawa wannan bincike. Tare da taimakon jami'an hukumar kiyaye haɗarin jiragen sama da na ƙasa a Koriya ta Kudu suna ƙoƙarin nazarin tarkacen jirgin.
Investigation is really starting to get underway, but it is
Wakilin BBC kenan da ke inda haɗarin ya auku ya ce za a ɗau lokaci ana wannan bincike, kuma tarkacen jirgin ya warwatsu a wurare da dama masu nisa a ciki da wajen tashar jirgin. Mutane 179 ne suka rasa rayukansu a haɗarin. To kuna shan waɗannan labarai ne kai tsaye daga nan sashen Hausa na BBC. Ma'aikatan tsaron Amurka ta ce an mayar da Rida bin Salah al-Yazidi Tunisia daga gidan yarin Guantanamo Bay. Ana riƙe da shi ne a gidan yarin tun buɗe shi a shekara ta 2002. Rida bin Salih al-Yazidi akwai yaƙinin cewa ɗan Alƙa'ida ne da ya taka rawa wajen yi wa dakar Amurka kutse daga tsaunin Tora Bora da ke Afghanistan a shekarar 2001. Babu ɗaya bayanai kan lokaci da inda aka kama shi, sai dai tun zamanin Obama aka sake shi, amma sai ya yarda ya koma wata ƙasa. Yanzu haka mutane 26 suka rage a Guantanamo Bay. Jami'ai a yankin Smolensk da ke yammacin Rasha sun ce wata cibiyar hada-hadar man fetur da makamashi ta kama da wuta bayan harin da Ukraine ta kai da jirgi mara matuki. Roman Zagrov ya ce jami'an gaggawa sun isa yankin da abin ya faru a gundumar Yasov. Babu tabbaci daga Kiev, amma an kai irin wannan hari a cibiyar adana fetur a cikin watan Afrilu a Ukraine. Sojojin Ukraine dai sun yi gargaɗin kan fuskantar har-hare da makamai masu linzami daga Rasha a yankunanta da dama. To labaran duniyar kenan daga nan sashen Hausa na BBC. To sai kuma rahotanni kuma kamar yadda watakila aka ji cikin labaran duniya, filin jirgin sama Koriya ta Kudu inda jirgin Jeju ya haɗari da kashe kusan dukkanin fasinjoji a ranar Lahadi zai ci gaba da kasancewa a rufe na wani mako nan gaba.
Na wani mako nan gaba, yayin da masu bincike ke ci gaba da ƙoƙarin tattara bayanan musabbabin haɗarin. Ƙwararru daga gwamnatin Amurka da kamfanin Boeing sun isa ƙasar domin taimakawa wannan bincike. Ga dai rahoton Muhammad Annur Muhammad.
Tuni dai masu binciken suka dukufa gudanar da wannan gagarumin aiki, inda suke nazarin wajen da hadarin ya faru da tarkacen jirgin da haɗin gwiwar jami'an ƙasar ta Koriya ta Kudu daga ɓangaren hukumomin binciken haɗura na jirgin sama da kuma na ƙasa, inda wani wakilin BBC da ke wajen gudanar da binciken ya ce tarkacen jirgin sun warwatsu a da'ira mai faɗin gaske, wasu ma har sun wuce filin jirgin saman. Tun da farko jami'ai sun ce an gane gawarwakin dukkanin mutanen da suka rasu a hadarin jirgin saman in banda mutum biyar daga cikin su 179. Ministan sufuri na ƙasar ta Koriya ta Kudu Park Sang-woo shi ne wannan bayani a wani taron manema labarai.
지금 이제 죄송하지만 다섯 분 아직까지 확인이 안 되신 분들이 계세요.
Ya ce, "Ina bayar da haƙurin cewa akwai mutum biyar da ba a kai ga gane su ba zuwa yanzu, suna buƙatar ƙarin bincike, kuma na ji cewa an samu wannan ne saboda wasu dalilai da dama. A dangane da waɗannan mutum biyar, za mu yi ƙoƙari mu tabbatar da cewa an samu sakamakon kafin ƙarshen yau."
확인이 되도록 노력을 하겠습니다.
Iyalan waɗanda suka rasu dai na neman ƙarin taimako daga gwamnati, wasunsu ma sun fusata saboda rashin samun cikakkun bayanai daga kamfanin jirgin saman yayin da suke ta jiran a ba su gawarwakin 'yan uwan nasu. Hukumomin ƙasar ta Koriya ta Kudu sun kaddamar da bincike kan dukkanin jiragen sama samfurin Boeing 737-800, wato irin wanda ya haɗarin na ranar Lahadi, wanda kamfanin jirgin sama na ƙasar ke amfani da shi. Har yanzu dai yanayin da ake ciki a filin jirgin saman ya kasance na jimami da alhini.
A gaida Muhammad Annur Muhammad da wannan rahoton. To gwamnatin Amurka ta sanar da cewa za a kwashe kwanaki 8 daga farkon ƙarshen mako ana tarukan waiwaye kan rayuwar tsohon shugaban ƙasar da ya rasu Jimmy Carter. Za a yi zama makokin na ƙasa baki ɗaya a ranar 9 ga watan Janairu, sannan za a yi masa jana'izar ban girma duk a ranar a babban coci ta ƙasar da ke birnin Washington. Tsohon shugaban na Amurka Jimmy Carter ya rasu ne yana da shekara 100 a duniya, inda ya kasance wanda ya fi kowane shugaban Amurka a tsawon rai a tarihi. Kan haka ne Haruna Shehu Tangaza ya zanta da Farfesa Kamilu Sani Fagge, malami a sashen nazarin kimiyyar siyasa a Jami'ar Bayero da ke Kano, inda ya fara da tambayarsa ko wane ne marigayi Jimmy Carter.
Ta dai abin da a duniya ta fi saninsa shine ya yi shugaban ƙasa na Amerika, kuma shine shugaba na 39. Shi gaskiya Jimmy a siyasarsa ta Amerika ya yi rawar gani, ya taɓa yin sanata na jiharsa ta Georgia, kuma ya yi gwamna na ita Georgia, wanda daga nan ne ya kuma zama shugaban Amerika. Yana cikin shugabanni kaɗan wa'anda suka fito daga kudancin Amerika, don yawancin shugabancin Amerika daga arewa ne. Sannan kuma shugaba ne mai sassauƙin ra'ayi wanda ake ganin irin kamun ludayinsa a siyasa ta ƙasa da ƙasa, wanda ya sha bamban da yawancin shugabannin Amerika.
To kamar da menene za a fi tunawa da shi marigayi Jimmy Carter?
Na. To abin da za a fi shine wato ƙoƙari lokacin da aka yi rigimar Amerika da Iran. A lokacin da ɗaliban Iran suka kama ma'aikatan diplomasiya na Amerika a lokacin da aka samu juyin juya hali na Ayatollah a Iran. To wannan ƙoƙari da ta hanyar wato a sirrace ya ƙwato su, wanda kuma daga ƙarshe wannan bai ci ba har jirgin ya yi karo. To wannan shine abin da aka fi ganin shi da shi, wanda har ya sa kuma ya yi baƙin jinin da lokacin da suka fito da suka kara da Reagan, Reagan ya kada shi a zaɓe na 1981.
To amma ga alama kamar ya kasance cikin tsoffin shugabannin Amurka da suka fi fice bayan saukar su mulki. Waɗanne abubuwa ne suka sa shi ya yi fice har yanzu ma ya shekara 100 ba a daina maganarsa ba har rasu?
To gaskiya abin da ya sa ya fice shine wato irin siyasarsa ta wato sassauci, wanda a turanci ake cewa liberalism. Mutum ne mai sauƙin kai wanda abubuwa da yawa za ka ga yana ƙoƙari sasanta Wasu matsaloli na duniya. Sannan kuma akwai abubuwan da ya ɗauka kamar batun yaƙi da gurɓacewar yanayi, wannan duk ya sa ya fito inda yake ba da gudunmawa sosai wanda a duniya ake shahara da shi. Sannan kuma irin gudun rawar da ya bayar musamman lokacin wato fito da Mandela, nan ma ya yi abin a zo a gani. Sannan komo a nan Najeriya lokacin da ake za mu dawo tsarin demokuraɗiyyar nan 1999, yana cikin na gaba-gaba wanda za a ce suka shawo kan tsohon shugaban ƙasa Obasanjo har ya dawo ya shiga harkar siyasa.
Tattaunawar Haruna Shehu Tangaza kenan da Farfesa Kamilu Sani Fagge, malami a sashen nazarin kimiyyar siyasa a Jami'ar Bayero da ke Kano. To kuna sauraron waɗannan rahotannin ne kai tsaye daga nan sashen Hausa na BBC. Wata ɗaya bayan da matatar mai ta Fatakwal ta soma aiki, a yanzu kuma hukumomi a Najeriya sun ce ita ma matatar mai ta Warri a jihar Delta ta soma tace ɗanyen mai. Matatun mai a Najeriya sun shafe shekaru masu yawa ba sa aiki, lamarin da ya tilasta ƙasar dogaro da tacaccen mai da take shigowa da shi daga ƙasar waje. Matatar da ke Warri an ƙaddamar da ita ne a shekarar 1978 domin samar da mai ga jihohin kudancin Najeriya. Malam Mele Kyari shine shugaban kamfanin mai na Najeriya NNPCL, kuma a hirarsa da Haruna Ibrahim Kakangi ya yi ƙarin haske game da batun.
Wannan matasar an ta daina aiki tun a shekara 2019 domin wasu dalilai da muka hanga cewa bai yiwu a ci gaba da aiki, kuma aka ɗauki matakan tabbatar cewa a gyara su, amma wannan bai tabbata ba sai da shekara 2 da suka shuɗe muka ga cewa akwai matakai na musamman da dole sai an ɗauka. Kuma wannan shugaban kasa ya yi mana agaji na iyaka. Na farko ya ce dole ne wannan matasan su yi aiki domin ta yi wa ƙasa amfani, kuma mu daina shigo da mai daga ƙasashen waje, samu karuwan yaduwar arziki a kasanmu. Yau Allah kai mu ta tashi.
Yanzu za a iya cewa ita wannan matata ta Warri tana aiki ga baki ɗaya, misali a ce kashi 100%?
Dama an kera ta don ta sarrafa ganga 125,000 kowane rana. Amma aikin da muka yi shine kamar yadda kowane refinery yake, dama refinery tana da section section cikinta, akwai wuraren da sai sun yi aiki wani sashen ya yi aiki. Ma'anan wannan shine an mun tada ɓangaren refinery da shi ake zuwa ƙarshen iyakan tabbatar da refinery ta aiki. Abin da aka yi shine wannan CDO ta tashi za ta sarrafa ganga kamar 67,000 kenan a kowane rana, wato ma'anan shi cikin kashi 125 da za ta iya aiwatar. Tun ma shekaran jiya na tabbatar maka an fara fito da AGO, wato gas ko diesel kenan, da kananzir da wanda ake kiran shi HHK, da fuel oil wanda shi ma muna sarrafa shi, da kuma nafta.
Bai fara fitar da man fetur wanda ake zuba motoci ba?
Man fetur shi ma injin da bana son ba da lokaci shi ma yayi kusa dab da cikawa. Dama ai refinery kayaki da yawa ke fito da su, dukkan su nan kayan kasuwanci ne, ana saye da su, ana cin riba da su, ana samun dama, ana bawa kasa arziki. Saboda ka ba mu da wani matsalan fetur. Insha Allah shi ma muna nan mun yi kusa, wannan injin da ake shi ma muna aiki a kai, mun kusa mu kammala shi, shi ma insha Allah za a ga shi cikin kwanaki.
To kamar akwai wani sauyi da 'yan Najeriya za su gani da fara aikin wannan matatar mai? Ko kuwa dai yadda aka saba?
Kwarai da Kwarai da gaske. Na farko shigowa da wato AGO ko gas ko diesel da ake cewa iyaka kusan za a ce an madaina kira ta wannan ɓangaren inda muke wannan matasan mu na Port Harcourt da na Warri. Mu namu gidajen mai musamman na NNPC ba mu kara buƙatar mu so mai daga ko ina. Saboda haka sauyi na farko shine za a samu saukin wannan AGO na kasuwa, kila ma farashin mata a same shi da sauƙi. Na biyu, kananzir da ake faɗi na kun san dai ya gagari talaka, domin ba don komai ba, na farko ba a ma kawo su daga ƙasashen waje, idan ma ka kawo ɗin ɗan karen tsada ke gare shi. Saboda haka shi ma mun san za a samu sauƙi ta wannan hanya. Na uku, idan aka yi wannan cinikayya na cikin kasa kenan, an san cewa ayyuka za su fara Bullowa wannan ɓangaren da ake aiki, direbobi da masu aiki da masu sayar da to da waye da sauransu, babu iyaka amfani da wannan za ta kawo mana. Kuma ban da haka, ita sauran kayayyakin da wanda kila ba buƙatar sa kasa, misali, dole ma sai mun saida wasu. In ma kai ga hakan, za mu saida, dukiya za ta shigo kasan mu, za mu saida shi da dala ne a ƙasashen waje kuma ya mana amfani har da naftan.
To yanzu na Fatakwal ta fara aiki, na Warri ta fara aiki, yaushe na Kaduna matatar za ta fara aiki?
Yauwa, shi ma kamar yadda muka faɗi na Warri ba za mu sa rana ba don, amma insha Allah za mu ba mutane mamaki, aiki yayi nisa, abinda zan tabbatar maka kenan.
Shugaban kamfanin NNPCL a Najeriya, Malam Mele Kyari kenan. Da haka agogo mu kuma ke cewa ƙarfe 8 saura kwata a Najeriya da Nijar, 7 saura kwata agogon GMT da Ghana, haka lokacin ma yake a London. Sunana Umaima Sani Abdulmumin, kai tsaye daga nan sashen Hausa na BBC nake gabatar da wannan shiri. Kuna iya zuwa shafinmu na bbchausa.com domin karanta wasu labaran da muka wallafa. To a cikin shirin an ji cewa kotu ta bada sammacin kama shugaban Koriya ta Kudu da majalisa ta tsige Yoon Suk Yeol. To ganin irin yadda matsalar tsaro ke ci gaba da addabar Najeriya, wadda kuma ake dangantawa da abubuwa da dama, ciki har da rikici tsakanin manoma da makiyaya da na kabilanci da rigingimin siyasa da sauransu. Gwamnatoci da dama sun fito da matakan da suka bayyana da waɗanda za su taimaka wajen rage karuwar barazanar ƙalubalen tsaro da suka hada da samar da aikin yi ga jama'a da horas da matasa dabarun sana'o'i da kuma bayar da tallafin abinci. Haka ma masana da sauran al'umma na da shawarwari da suke ganin idan an yi amfani da su za su iya shawo kan wannan matsala ta tsaro da aka jima ana fama da ita. Ga rahoto na musamman da Zubairu Ahmad ya haɗa mana.
Matsalar tsaro dai ta ɗauki lokaci mai tsawo ana fama da ita a Najeriya, tun daga ayyukan masu tayar da ƙayar baya na 'yan awarin IPOB da ke rajin kafa ƙasar Biafra ya zuwa na Boko Haram da ISWAP da kuma na 'yan shekarun nan mai alaƙa da hare-haren 'yan bindiga da ya kafe a yankin arewa maso yamma da arewa ta tsakiya da ake ganin ya fi kowanne muni sakamakon kisan mutane da ƙona gonaki da gidaje da kuma satar jama'a domin neman kuɗin fansa da 'yan bindiga ke ci gaba da yi a jihohin Zamfara da Sakkwato da Kebbi da Katsina da Kaduna da Niger da sauran sassan ƙasar. To sai dai kuma wannan matsala na neman gudunmuwar bangarori da dama na al'ummar ƙasar, daga gwamnatoci da ƙungiyoyin al'umma da jami'an tsaro da sarakunan gargajiya da shugabannin addinai da kuma sauran jama'ar ƙasa. A kwanan nan hafsan hafsoshin Najeriya Janar Christopher Musa ya fito fili ya bayyana cewa yaƙi da matsalar tsaro ba aikin sojoji ne su kaɗai ba, kuma amfani da ƙarfin soja na bayar da gudunmuwar kashi 30 cikin 100 ne kawai na tsaron ƙasa, yayin da kashi 70 ya dogara akan sauran al'umma da gwamnatoci. A baya ma hafsan hafsoshin ya lissafa matakan da ya ce su ne gimshiƙan nasara idan har an bi su.
The only time you know that you've won the war is when everybody is in. We have a population of over 200. It's not easy. The whole of Sambisa alone is more than some European countries.
Ba za ka bugi ƙirji ka ce an kawo ƙarshen matsalar tsaro ba face sai ka samu tafiya da kowane ɓangare. Muna da yawan jama'a fiye da miliyan 200. Dajin Sambisa kaɗai ya fi wata ƙasar Turai girma. Haka ma jihar Niger kawai ta kwashe kashi 10 cikin 100 na faɗin ƙasa. Wannan ne ya sa na ce gwamnati ta gari na taka muhimmiyar rawa wajen sakawa al'umma kishin ƙasarsu. Hakan zai sa ka ji cewa wannan ƙasar ka ce, kuma a shirye kake ka sadaukar da rayuwarka saboda ita. Kazalika wannan ne ma babban tubali a ɓangaren tsaro. Dole ne sai Najeriya ta samu adilan shugabanni da za su tabbatar da ci gabanta. Matsalar tsaron nan fa da muke fuskanta a wani ɓangare ta shafi siyasa, wani sa'in kuma tattalin arziki, kamar 'yan fashin daji misali da muke da su. Wannan na da nasaba ne da zamantakewa. Mutane kuɗi kawai suka sa a gabansu. Mai yiwuwa an taɓa jin inda a cikin iyali guda wani ya yi garkuwa da ɗan uwansa, kai mun ma kai inda wani zai fito ya yi garkuwa da kansa da kansa don kawai ya samu kuɗi. Ya kamata al'umma a ce sun wuce wannan matsayi.
Kidnapping family members. And in fact, we have seen situation where an individual kidnapped himself, all for what? To make money. The society must develop beyond that.
Baya ga haka ma rikicin manoma da makiyaya ya daɗe a Najeriya, har ma wasu na hasashen shine ya rikide ya zama wani abu daban. Ƙungiyoyin Fulani makiyaya da ke da irin wannan ƙorafin sun ce matsalar tsaro ba ta rasa nasaba da yadda aka mararin kiwo, kuma a cewar shugaban ƙungiyar makiyaya ta Gan Allah a Najeriya Muhammad Bello Khalil, da kansu za su murƙushe matsalar tsaro kamar yadda suke ci gaba da yi muddin aka kashe wutar rikicin manoma da makiyaya tare da yin amfani da shawarar da suka bayar.
To mu matsayinmu na ƙungiyar makiyaya, kowace ƙungiya a iya fahimtar ta tana ba da tata gudumawa gwargwadon fahimtarsa. Domin yau an wayi gari a duniyar Najeriya nan, idan makiyayi ma ya ɗora shanunsa kayan ƙaura ɗin nan ya ɗora musu suna tafiya.
Wallahi inda zai sauke ya huta ma dabbobin nan su kwana ɗaya ko biyu babu, dukka an nome. Wannan matsala ta rashin burtulin nan da rashin wuraren kiwo wallahi su ne manyan matsalolin makiyaya. Wallahi idan an kawo ƙarshen su, to kashi 90% na matsalar makiyayan arewacin Najeriya in Allah da an samu sauƙinta kuma za a samu zaman lafiya. Batun burtali ne da ya rage. Shi manomi yana ƙoƙarin ƙara faɗaɗa gonarsa ya cinye sauran burtuli. Shi kuma makiyayi yana ƙoƙarin dabbarsa ta samu abin da za ta ci. Idan an samu sulhu, za mu haɗa kai a murƙushe duk wanda ya ƙi zaman lafiya a cikin makiyaya, kuma za mu kama su fulaku.
Hasali ma dai baya ga su kansu makiyaya da suka fito karara suka bayyana damuwar da suke fuskanta da shawarar da suka ce idan an bi za a cimma nasara. Su ma takwarorin su manoma sun ce akwai mafitar da suka ce labudda za ta yi alfanu muddin aka yi amfani da ita. Ga abin da Muhammad Bello Magaji, sakataren ƙungiyar manoma ta Najeriya ta AFAN, ke cewa.
Uwa uba rashin tsaro, a daina magana ana noma burtuli. Akwai inda gwamnatoci da yawa suka yi infrastructure, wani wuri an yi makaranta. A yi tsari yadda makiyayan za su fahimci zama a wuri ɗaya, wato sai a ba mutane kamar ciyawa na zamani yadda in ka shuka zai iya wadatar da kai a abincin dabbobin kai, ba sai ka yawo. Domin wannan yawace wacen da muke nan duk inda ka je ana rikici. Dole ne yanzu a fara tsarin ajiye su wuri ɗaya kamar yadda jihohi da yawa sun fara wannan tsarin.
Gwamnatocin wasu jihohi a Najeriya ma na da mabambantan matakai da masu alaƙa da suka bayyana cewa suna ɗaukar su ne domin tallafawa talakawa da sauran al'umma, waɗanda suka haɗa da samar da abinci da ilimi da hanyoyin koyon sana'o'i da matakan horar da jami'an da ke samar da tsaro da aka fi sani da 'yan sa-kai ko askarawa. Gwamnatin jihar Sokoto da ke arewa maso yammacin Najeriya ɗaya ce daga cikin jihohin da matsalar tsaro ta addaba. Malam Abubakar Bawa shine mai magana da yan gwamnan jihar na Sokoto.
Ko da muka shigo jihar Sokoto, abubuwan sun taɓarɓare sosai, hatta da tallafin da ake ba su na kuɗaɗen wata-wata da ake ba ma jami'an tsaro domin su ta su rangadin shiyoyin da ke da matsaloli musamman gabashin Sokoto, an daina basuwa. Sai motoci, yanzu ana magana mota 130 gwamnatin Ahmad Aliyu ta sayi. Duka waɗannan da cikin abubuwan da mai girma gwamna ya yi domin ganin cewa an bunƙasa tsaro. Su wannan 'yan ta'adda hatta ai kaga inda aka fito masu hana mutane su yi noma. To kaga inda aka ce ba a noma a gonaki, kaga dole a samu matsalar ƙarancin abinci a kuma samu matsalar talauci, tun daga galibi al'umma na karkara sun dogara daga noma da kiwo su a matsayin sana'o'insu da sauran abubuwa. So shi ma gwamnati ya taitowa da shirarwa daban-daban don raba abinci kyauta ga al'ummomin wannan jiha ta Sokoto. An yi ba ɗaya ba, ba biyu ba, matakin jiha an yi, an yi a matakin ƙananan hukumi, duk dai a taimaka ma al'umma don ganin an riƙe musu raɗi. Ana samun sauyi sosai ma, kowa ya san abubuwan sun canza, alhamdulillah.
Baya ga jihar Sokoto, Zamfara ma na cikin sahun gaba a jihohin da ke fama da matsalar tsaro, kuma kusan nan ne 'yan bindiga masu garkuwa da kisan mutane suka fi addaba. To sai da gwamnatin jihar ta ce duk da waɗannan kalubalen akwai gudunmuwa mai tarin yawa da take bayarwa don kawo ƙarshen wannan matsala. Ga abin da kakakin gwamnan jihar Zamfarar Suleiman Bala Idris ya shaida min.
Shi wannan matsalan tsaro na jihar Zamfara, kamar yadda kowa ya sani, an kwashe sama da shekara 20 ana fama da shi, ya hana mutane zuwa gonakinsu musamman a ƙauyuka. Kamar mako 2 da ya gabata an yi akwai tallafi da aka raba ma al'ummar jihar Zamfara a duka ƙananan hukumomi 14 na NGKS. Akwai waɗanda ake ba 150,000, akwai waɗanda ake ba 50,000, akwai waɗanda ake ba 20,000, akwai waɗanda ake ba 30,000. To wannan ba ƙaramin taimako ne ga su al'umman da suka daɗe cikin wannan matsala na tsaro ba. Ga tallafawa matasa kuma don a ɗauke musu hankali ga ma shiga abin da bai dace ba, ya samar da ayyukan yi sosai ga matasan jihar Zamfara.
Dakile bazuwar makamai tsakanin al'umma ma gimshiki ne mai zaman kansa a ɓangaren samar da tsaro. A baya bayan nan gwamnatin Najeriya ta tabbatar da akwai wasu daga jami'an tsaro da ke taimakawa 'yan bindiga da makamai. Har ma mai ba shugaban ƙasa shawara kan lamuran tsaro Mallam Nuhu Ribadu ya fito fili ya musu kashedi tare da bayyana cewa wajibi ne a lalata makaman da suka lalace da waɗanda aka daina amfani da su domin kaucewa faɗawarsu hannun ɓata gari.
By destroying unserviceable, obsolete and recovered arms, we are demonstrating our commitment.
Muna ƙoƙarin tabbatar da samar da cikakken tsaro ga 'yan Najeriya ta hanyar lalata makaman da ba a amfani da su da waɗanda aka gano, kuma wannan ya shafi dukkan haramtattun makaman, ba waɗanda ba a amfani da su kawai ba. Duk wasu makamai da aka fitar da su zuwa waɗannan wurare haramtattu ne wanda ya zama dole yanzu a lalata su gaba ɗaya.
Masana dai na kallon waɗannan matsaloli ta tsaro ta fuskoki daban-daban, inda Dr. Kabiru Adamu, shugaban kamfanin Beacon Consulting mai nazarin harkokin tsaro a Najeriya, ya ce akwai matakai da ya kamata gwamnatoci su ɗauka domin yankan nagarki ga wannan matsala ta tsaro.
Misali, akwai wannan tsari na hana ta'addanci wanda ake cema National Counter-Terrorism Strategy. Sai kuma akwai tsarin da ake cema Policy Framework on Countering Violent Extremism, wato shi ma dai tsari ne na ƙoƙarin hana ta'addanci amma ba tare da ƙarfi ba. Sai kuma dokar ƙasa wadda take ƙoƙarin hana yaɗuwar ta'addanci wadda ake cema Terrorism Prohibition and Prevention Act, wadda aka yi ma gyara shekara 2022.
A ra'ayin Malam Auwal Musa Rafsanjani na ƙungiyar CISLAC mai lura da ayyukan 'yan majalisa da kuma kyakkyawan shugabanci a Najeriya, ya wajaba a samar da shugabanci bisa adalci domin shine gimshikin samar da zaman lafiya ga kowa.
Dole ne ya zamanto jami'an tsaro suna ɗaya daga cikin waɗanda ya dace a ce suna kan gaba-gaba a hukumomin shari'a. Dole ne suna kan gaba da tabbatar da kan cewa an yi adalci a cikin al'umma. 'Yan jarida, ƙungiyoyin sa kai irin namu, dole ne mu ci gaba da ba wa gwamnati goyon baya da jami'an tsaro. Muna ga lalle lalle jagoranci a Najeriya a inganta shi, a yi wa jama'a abin da yake ya cancanta wajen inganta rayuwarsu. In har dai samari suna nan zaune ba abin da suke sai dai kawai ana sai musu ƙwaya, ana sai musu makamai don su zo su yi ta'addanci. In har aka bi waɗannan shawarwari, to ni ina ga cewa haƙiƙa kam za a rage wannan bala'in rashin kwanciyar hankali da rigingimu da ake ta yi a Najeriya.
Kazalika abin da aka tabbatar dai shine matsalar tsaro babu waɗanda ta fi ta gayyarawa kamar fararen hula da suka hada da mata da ƙananan yara, har ma a galibin lokuta waɗannan rikice-rikice kan tilasta mutane barin garuruwansu inda sukan kare a sansanonin 'yan gudun hijira. Malam Bashir Gudun Bali Bakasi ɗaya ne daga cikin 'yan gudun hijira a jihar Borno waɗanda rikicin Boko Haram ya raba da garuruwansu.
A mazauna na ɗan gudun hijira a yanzu, gaskiya zan iya cewa rayuwar ba ta da daɗi samsam fiye da yadda mutum yake tunani. Duba da tsawon sama da shekara kusan 9 ko 10 bana gari na, to ka san an tsallake rayuwa, an shiga iftila'i da dama fiye da tunani. Hatta akwai lokacin da zai kai zai kawo abin da zaka ci ma zaka iya rasa shi.
Galibi an san 'yan gudun hijira idan har suna zaune a sansani sukan samu tallafi daga gwamnatocin jiha da na tarayya da ma wasu ƙungiyoyi masu zaman kansu. Ya hakan ta kasance gare ku?
Na'am. Eh, gaskiya a lokacin da muke sansani 2021 akwai tallafin da yake zuwa daga gwamnatin tarayya da ma gwamnatin jiha dai, amma tun daga ranar da muka fita daga sansani a 2022, a gaskiya abin tallafi na gwamnati bai taɓa shafan mu ba ne na tallafi da suna wannan na 'yan gudun hijira ne.
Wannan rikici na mayaƙan Boko Haram, a cewar Dr. Kabiru Adamu, akasari an fi samun matasa na shiga cikinsa, kan haka suna buƙatar horo da tarbiyya domin ko su ne ake saurin canzawa tunani.
Muhimmin abu ma shine na al'umma. Yawanci yanzu matasa su suka fi yawa a al'umma, su ne kuma ba su da ayyukan yi, sannan su ne 'yan bindiga da sauran suke ɗauka suke amfani da su. To uwaye kenan, irin tarbiyya da za su yi ma 'ya'yansu. To haka ma in muka koma ga makaranta, daga abin da kama da makaranta na boko da kuma na addini, irin tarbiyyar da kuma yadda za a taimaka ma matasa, yaro ya tashi ya san ya kamata, ya iya bambanta gaskiya da rashin gaskiya da laifi da abin da ba laifi ba. Tattara bayanai na tsaro kenan a baima hukuma, wannan shi ma yana da muhimmanci. Ya kamata jama'a su san da haka su dinga bayarwa. Tsarin tsaro na ƙasa ya bayar da dama na kowane ɗan ƙasa su bayar da gudunmuwa, ba wai gwamnati ita kaɗai take da wannan hakkin ba.
Hasali ma dai waɗannan tarin shawarwari daga ɓangarori mabambanta na masana tsaro da ƙungiyoyin manoma da makiyaya da ƙungiyoyin fararen hula da sauransu za su taimaka idan har an yi amfani da su wajen samar da cikakken tsaro a Najeriya. Zubairu Ahmad, BBC Hausa, a Abuja, Najeriya.
To kuna iya zuwa shafinmu na bbchausa.com domin karanta labaran da muka wallafa. Akwai nan ba da jimawa ba za mu tuntuɓi Kwankwaso, in ji PDP. Da fitattun mutanen da suka rasu a shekara ta 2024, akwai cibiyar da dakarun gwamnatin Assad ke miƙa makamansu. Akwai labarin wasanni, Manchester United da Man City na son Olmo, sai Chelsea na farautar Delap. Akwai kamfanonin sadarwa sun barazana mayar da wato sabis wato sabis ɗinsu karɓa karɓa. To duka duka ƙarshen shirin namu kenan wanda Muhammad Annur Muhammad ya haɗa mana, sai Lawal Nuhu Suleiman da ya sada ni da ku. Umaima Sani Abdulmumin daga nan sashen Hausa na BBC nake cewa ku ci gaba da kasancewa da mu a shirye-shirye mu na gaba, musamman a shafin namu na bbchausa.com.